أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، ينقوى وإن سكي سورارمو ba oxon ba cajar kwamfutar ne. Da wabadu yan uwa waɗanda suke sauraron mu da kuma kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau da muke magana muna ainihin wato a 22 ne ko da uku ga watan Rabi'u Nisani, hijira ta babba dan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 8 ga watan 12 shekara 2020, inda muke gabatar da darasi cikin littafin babban malami Malam Habib Ahmad Jibrin. A wannan ita ce halka ta 12 cikin wannan littafi. To malam yana faɗa yana cewa ba'adu sufiya ta ataqidu wahdatul wujudi. Wasu daga cikin sufaye suna ƙudurce cewa ana zama Allah, komai Allah ne. Kuma wannan tabbas kowa ya san ana samun haka waƙi, sai dai kawai in an samu ka ce yan haƙiƙa ne. To sufaye ne ko ba sufaye ba ne, yanzu wannan ya rage naku. Ana ƙudurce wahadatul wujudi. Falaisa indahum khaliqun wa makhluqun. Su a gurin su babu wani bambanci tsakanin alkhaliqu da wanda aka halitta da wanda ya halittar. Fal kullu khaliqun wal kullu ilahun. Duk duniya gabaki ɗayanta Allah ne mai halitta, duk duniyar gabaki ɗaya Allah ne. Wa aglabuhum, mafi yawancin su, ya ataqiduna, suna ƙudurce bi hululi zatillahi ta'ala fi makhluqatihi, da saukar zatin Allah cikin halittunsa. Wa annahu laysa ala arshihi, cewa Allah ba a saman al'arshi yake ba. Dama mun faɗa muku yanzu mun ce aqida uku ce a duniya: aqidar Allah yana ko ina, aqidar Allah bai ko ina, aqidar Allah yana sama. Mafi yawanci fa ba su san cewa ba aqidar asha'ira su ba su yadda Allah yana ko ina ba. Su aqidar asha'ira, aqidar su duk ba ash'ari to zaka ga aqidarsa shine Allah ba a ko ina yake ba, don su gudun kada a ce Allah yana wani guri a yi masa makani. Da haka in ka ce yana ko ina din, su suna ganin ko ina ma din har yanzu makani ne, waje ne. To shi yasa zaka ga duk wanda yake da aƙida ta ash'ariyancin ba za ka same shi da wannan aƙidar ba. Sai kuma aƙidar Allah yana ko ina, ita ce wanda zaka ga wasu gasu sufaye ne amma kuma suna da wannan aƙidar. Duk mutumin da yake bibiyar karatuttukan Malam Dahiru Bauchi ya san cewa ya sha ba da kariya ga ayoyin wa huwa ma'akum aina ma kuntum, cewa lallai Allah yana ko ina ne. Wannan ita ce aƙidar da yake bayyana. To wannan aƙidar cewa Allah yana ko ina, daga nan ne fa ake gina wa ɗalibai cewa ana zama Allah. Domin dama wanda ya ce maka Allah bai ko ina, kaga ya zo ya ce maka ana zama Allah, bata ma taso ba, ko ana ganin Allah bata ma taso ba. Wannan ita ce wato abin da suke dogara da shi. Suna dogara da ayoyi guda biyu, ɗaya a cikin Suratul Hadidi, ɗaya a cikin ainihin wato Suratul Mujadala. Yana cikin ayoyin da suke ainihin wato kafa hujja da su kuma suke dogara da su a matsayin manya-manyan dalilansu na addini, wa'annan ainihin wato ayoyin. Aya ta farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, kuma kafin ya faɗi wannan ayar sai da ya faɗi wasu abubuwa kamar haka, wanda yana cikin abin da suke wani lokaci murɗe ayoyin da kuma ba su ma'anar da ba haka ya kamata a ce an ba su ba. Allah subhanahu wa ta'ala ka tsare mu daga ainihin wato ɓata. Aya ta farko ita ce wacce Allah Maɗaukakin sarki sai da ya faɗi halittar sama da ƙasa, sannan ya faɗi wannan abu. Ya ce huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda.
Shine wanda ya halitta sammai da ƙasai fi sittata ayyamin, a cikin kwanaki 6. Sun mastawa alal arshi, sannan idaidaita akan al'arshi. Daga saman al'arshin ne wanda daga cikinsa ya ce kenan tunda al'arshi yana da masu ɗaukarsa. Wai yanzu Allah haka aka mayar da shi a girgire kamar taron tallan alewa. Idan wannan mala'ikan ya tare nan ya riƙe nan, suna riƙe da al'arshi mai alewa ba ba ka yake ɗauko tiran alewa ba. Wai an maida Allah sai ka ce wanda yake kan tiran alewa. Malam ɗan bida akwai izgili malam. Da haka ya alamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha. To daga nan ne sai ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Da haka wa huwa ma'akum aina ma kuntum ɗin nan wace ma'iyya ce? Shine duk abin da mutane suke yi na Allah yana sane da iliminsa. Domin ƙarshen ayar shine wallahu bima ta'maluna basir. Duk abin da kuke Allah yana kallo. To tunda yana kallo ku shi yasa ya ce wa huwa ma'akum, ba yana tare da ku da zatinsa subhanahu wata'ala. Shi yasa ya ce lahu mulku samawati wal ardi wa ila Allahi turja'ul umur. To wannan yana cikin ayar da suke dogara da ita. To sannan kuma da suratul mujadala, wanda suratul mujadala kafin Allah subhanahu wata'ala ya wannan magana sai da ya ce alam tara, kai mai sauraron karatu baka gani ba, annallaha ya alamu, ya buɗe ayar da ya alamu, Allah ya san mafi samawati wa mafi ardi, abin da ke sama da ƙasa. Sai ya ce ma yakunu min najwa thalathatin, ba yadda za a samu mutum uku sun haɗu suna mitin illa huwa rabi'uhum, fati Allah ne na hudun su bi ilmihi, ya san me za su tattauna a gurin. Wala khamsatun, ba za su kai su biyar ba, illa huwa sadisuhum, fati Allah ne na shida bi ilmihi. Wala adna min dalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu bi ilmihi. Me dalili? Sai ce summa yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyamah. So duk abin da suka yi na aiki Allah sai ya ba su labari gobe alkiyama. Sai ya ce inna Allah bi kulli shay'in alim. Sai ya fara ayar da ya alamu, ya rufe ayar da inna Allah bi kulli shay'in alim. Allah duk wani abu da mutane suke yi ya sani. Da haka a ƙarƙashin wannan ne kasancewa ya san abin da ake ya ja hankalin mutane. Ya ce ya alamtar ilal ladina nuhu anin najwa, baka ga mutanen da aka hana su ba, aka ce ku daina zuwa mitin ɗin da yake akwai saɓan Allah. Thumma ya'uduna limanuhu anhu, sannan sai su koma kan irin mitin ɗin da aka ce su daina zuwa sai suka ci gaba da zuwa. Wa yatanajawna, za su je mitin ɗin da yake sun san bil ismi akwai zunubi, wal isyani akwai bil ismi wal udwani wa ma'asiyatir rasul, akwai zunubi, akwai wuce gona da iri, akwai sabawa manzon Allah. Wa idza ja'uka, in sun zo wajen annabi hayyauka sai su gaida kai bima lam yuhayyika bihi Allah, da irin abin da Allah bai gaida kai ba. Sanda suke wannan gaisuwar su zo su ce wa annabi sama alaikum, ba kowa ke kiyaye abin da suke faɗa ba, amma Allah shi ya san me suke faɗa. Shi yasa ya ce wa idza ja'uka hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna, suna faɗa kaga fi anfusihim, saboda Allah ya sani. Laula yu'adhibuna Allah bima naqul, dan mai Allah bai azabtar da mu makan abin da muke faɗa. Sai Allah ce hasbuhum jahannam yaslawnaha fa bisal masir. Sai ya kira masu imani ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, idza tanajaitu, daga yau duk wani mitin da zaka ji to fala tatanaju bil ismi wal udwani wa ma'asiyatir rasul. Kakka je mitin din da ka san akwai me saban Allah, akwai wuce gona da iri, akwai sabawa manzon Allah. Wa tanajau bil birri wat taqwa, ku je mitin din da kuka san ya ƙunshi da'a ga Allah da taqwa. Saboda me? Wattaqullaha alladhi ilayhi tusharun, ku ji tsoron Allah da za a tayar da ku zuwa gare shi. To tun da dama ya ce maka ya alamu, yana faɗa maka cewa ya fa sani fa duk abin da za a iya sani. Shi yasa da ya ce innaman najwa min ash-shaytani liyahzuna alladhina amanu wa laysa bidarrihim shay'an illa bi idnillahi wa 'ala allahi falyatawakkalul mu'minuna. Aya a wannan shafin cewa ya ayyuhal ladina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yasfahu Allahu lakum wa idza qila inshizu fanshizu yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum wal ladina utul ilma darajat.
Sai ya ce wallahu bima ta'maluna khabir. Duk abin da kuka yi na aiki Allah ƙwararre ne, yana sane da shi, kuma sai ya ba da ainihin wato labarin. To shine malam yake faɗa. Kaga wa annahu laysa ala arshihi, su aqidar su sun ce Allah bai kan al'arshi. Yanzu ga wannan littafin Alguniya li talibi tariqil haq. To idan ana maganan sufanci ne, sufaye na gaskiya, bari mu ji Shehu Abdulkadir Jilani a littafinsa wannan da ke hannuna. Kafin ma in zo mu kawo ayoyi kamar yadda malam ya ce wallahu ta'ala ya ƙulu, bayan shi ko Allah yana faɗa yana cewa ar-rahmanu alal arshi stawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaita a saman al'arshinsa subhanahu wa ta'ala. To bari mu zo mu ji me yake faɗa dangane da abin da ya shafi shin aƙidar shi Abdulkadir Jilani Allah yana ko ina ne ko bai ko ina ne, ko irin aƙidar mu da muke bauta ma Allah da ita ita ce aƙidarsa. Shi yasa duk wanda ya ga matsalar za ta bashi wahala ba zai iya kare ta ba. Daga ƙarshe sai ya ce maka ai wannan matsalar shi Abdulkadir Jilani wai dassi aka yi masa, tusa wannan aka yi a littafinsa, kuma ba zai kawo maka shi da dalili ba waye ya faɗa haka. Wannan shine abin da wasu ke faɗa a cikinsu. Gashi a shafi na 97, duk wanda yake da alguniya irin wannan bugu, idan ya koma shafi na 97 li ɗalibi tariqil haq, zaka ga ya kawo a babu ma'arifati sani'i azza wa jalla, babin da ke maganan sanin Allah ne, a nan ya kawo shi. To shine har ya zo inda yake magana yake cewa wa huwa ba'inun min khalqihi, Allah ya yi nisa da halittunsa, amma wala ya khulu min ilmihi makanun, babu wani guri da ake yin wani abu wanda Allah bai san me ake a gurin ba. Yace wala ya juzu, in ji Sha Abdulkadir Jilani, bai halatta ba wasfuhu a siffanta Allah bi annahu fi kulli makanin, a ce Allah yana ko ina. Yace bal yuqalu, abin da za a faɗa innahu fis sama'i alal arshi, Allah yana saman al'arshi. Yace kama qala jalla sana'uhu ar-rahmanu alal arshi istawa thumma istawa alal arshi ar-rahman wa qala ta'ala ilayhi yas'alu al-kalimu at-tayyib wal amalu as-salih yarfa'uhu. Sai ya ce wan nabiyyu hakama bi islamil ama, annabi ya yi hukunci da musuluntar mace lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tambaye ta, ya ce mata aina Allah, aina Allah yake, fa asharat ila sama'i, ta ce yana sama. Wa qala an-nabi fi hadith Abi Huraira lamma khalaqa Allahu al-khalqa kataba kitaban ala nafsihi wa huwa innahu fawqa al-arshi anna rahmati taglubu ghadabi. Wa fi lafzin akhar lamma qada Allahu subhanahu wa ta'ala al-khalqa kataba fi kitabin fa huwa innahu fawqa al-arshi anna rahmati sabaqat ghadabi. Duka waɗannan hadisai ne yake kawowa cewa Allah subhanahu wa ta'ala don tabbatar da cewa yana saman al'arshi. Sai ya ce wa yambagi, ya kamata ne itlaqu sifatil istiwa, a saki kalman Allah ya daidaita min gairi ta'awilin, ba tare da an karkatar da fassara ba. Wa annahu istawa zat, kuma Allah ya daidaita ne daidaita na zati alal arshi, la ma'anar qu'ud wal mumasa, ba ma'anan ya zauna ba, kama qalatil mujassima wal karramiya. Dan samu wanda suka ce zama yi, a'a, lafazin da shari'a ta faɗa shi zaka faɗa, shine zaman lafiya. Wala alal ma'anar ulu war rif'a, ba ma'anan Allah ya ɗaukaka akan al'arshi ba, kama qalatil ash'ariyya, kama yadda ash'ariyya suka ce. Wala ma'anar al-isti'la'i wal galaba, ba da ma'anan yarin jayi al'arshi ma, kama qalatil mu'tazila, kama yadda mu'tazila suka faɗa. Yace li anna shar'a lam yarid bi zalika, domin duk waɗannan alfaz din shari'a bata zo da su ba. Sai ce wala nuqila an ahadin min sahaba, ba a nakalto daga wani daga cikin sahabbai ba ko tabi'ai, min as-salaf as-salih min ashabil hadisi, daga cikin malaman hadisi, bal al-manqulu alaihim ko anhum hamluhu ala al-itlaq, abin da aka ciranto daga magabata ɗaukan lafazin nan a sake shi yadda Allah ya sake shi a bashi haka. Sai ya ce wa qad ruya an Ummi Salma zaujin Nabi fi qawlihi ta'ala ar-rahmanu ala al-arshi istawa, qalat, take cewa Alkaifu ghairu ma'qul. Idan an ce Allah ya daidaita, wannan abu ne da hankali ba zai iya kiyaye kaifiyar ya. Abdul Qadir Jilani yana girmama Bukhari da Muslim fi sahihi, wa kadhalika fi hadisi Anas bin Malik radiyallahu anhu. Yau Anas dan Malikun nan da Shaykh Abdul Qadir Jilani ke ce mai radiyallahu anhu, ga wani matsiyaci yana jingina kanshi zuwa gare shi, wai yana cewa kuma wai Qadiriyya yake bi da wani sunan, kuma yana cewa Anas la'anatullahi alaihi. Wa qala Ahmad bin Hanbal qabla mautihi bi qaribin. Al-Imam Ahmad ya faɗa tun da Shaykh Abdul Qadir Jilani mazhabar al-Imam Ahmad yake bi, ya ce akhbaris sifa, duk hadisan da suka zo akan sifa, tumarru kama ja'at, ana gudanar da ita ne kamar yadda ta zo, bila tashbihin wala ta'til, ba tare da kamanta Allah ba ko kore ma Allah abin da ya tabbatarwa da kansa. Wa qala aidan fi riwayati ba'dihim, ya ce lastu bi sahibi kalamin wala ara al-kalama fi shay'in min hada illa ma kana fi kitabillahi azza wa jalla. Yace ni ba sahibu kalam ba ne, a zo ana ta law kana kaza la kana kaza, walau kana kaza la budda an yakuna kaza. Yace a'a, sai abin da ya tabbata cikin littafin Allah, aw hadith anin nabi sallallahu alaihi wasallam, aw an ashabihi radiyallahu anhum, aw an tabi'ina. Fa amma ghairu dhalik, amma abin da ba Qur'ani ba, ba sunnar annabi ba, ba daga magabata yake ba, inda shi Abdul Qadir Jilani ki kawo magana Imam Ahmad, fa innal kalama fihi ghairu Mahmud, magana a ciki ba magana bace da ake yabo. Fala yuqalu fi sifatir rabbi azza wa jalla kayfa wa lima, wala naqulu dhaka illa shak, ko wala yaqulu dhaka illa shak. Duk sanda kaga abin da Allah ya tabbatarwa da kansa na sifa, an zo ana tambaya to ya aka yi haka, ya kaza yake, to ba wanda zai wannan sai mutumin da ya fara shakka a addini. Ya kawo maganganun al-Imam Ahmad, yake cewa fi riwayati annu fi mawdi'in akhar, nahnu nu'minu bi anna Allah azza wa jalla ala al-arshi, mu muna imani Allah yana kan al'arshi, kaifa sha'a wa kama sha'a, bila had wala sifa ya bulughuha wasifun, ba tare da iyakance ya zatin yake ba, ballantana Allah, sannan ba tare da kaiwar makura na masu siffantawa, aw ya hudduhu wato had. Ya kawo, ya ci gaba da kawowa har ya zo inda yake cewa, wato ya kawo maganan Ka'bul Ahbar cewa wa kaunuhu azza wa jalla alal arshi mazkuran fi kulli kitabin unzil ala kulli nabiyyin ursil. Kasancewar fa Allah yana samun al'arshi, duk wani littafi da Allah ya saukar wa Allah, da Allah ya saukar wa annabawa, haka abin yake, bila kaif. Wa li'anna Allah ta'ala fi ma lam yazal mawsufun bil ulu wal qadr wal istila. Da wanda suka ce istawa ya rinja al'arshi, ai dama Allah wannan sifarsa ce, kowane irin abu ya rinje shi, ya rinjaye shi, wal galaba ala jami'i khalqihi min al arshi wa ghairihi, fala yuhmalu listiwa ala dhalika, ba za a ɗauki kalmin istiwa a bata wannan ma'anar ba. Sai ya ce falistiwa min sifati zati ba'da ma akhbarana bihi wa nassa alaihi. Wannan sifa ce ta zatin Allah bayan Allah ya ba mu labari kuma ya tabbatar da shi, wa akkadahu, kuma i ƙarfafa shi, fi sab'i ayatin min kitabihi, a ayoyi guda bakwai a cikin Alƙur'ani, wal sunnatul ma'asura bihi, da kuma sunnar da aka ruwaito daga annabi. Yace wa huwa sifatul lazima lahu, wannan sifa ce da ta lizimci Allah, wala iqabihi, wacce ta dace da shi. Sai shi Abdul Qadir da ce kal yadi wal wajhi wal aini was sam'i wal basar wal hayati wal qudra, wa kaunuhu khaliqan wa raziqan wa muhiyyan wa mumitan mawsufun biha, wala nukhriju min al kitabi was sunnah. Haka ya faɗa, kaman sifa ta hannu da fuska da ido da ji da gani da rayuwa da iko, da kasancewarsa shi yake azartawa, ya kashe, ya raya, yana ji, yana gani. Ya ce ba ma fita daga Alƙur'ani da sunna. Na ƙar'ul aya wal khabar, za mu karanta ayo da hadisan annabi, wa nu'minu bima fihima, mai imani da abin da ke ciki, wa nakilul kaifiyya fi sifati ila Allah azza wa jalla, mu wakilta kaifiyar ya take, wannan ya shafi Allah ne. Kama qala Sufyan bin Uyayna rahimahullahu, kama wasafa Allah ta'ala nafsahu fi kitabihi, yadda Allah ya siffanta kansa a cikin Alƙur'ani, to haka nan za mu bar Allah ɗin, saboda duk duniya a sama da ƙasa, a dukkan halittun da Allah ya, babu wanda ya kai Allah sanin kansa ɗin, saboda shi ya faɗa ya ce Ar-Rahmanu fas'al bihi.
Shi Allah mai rahama, ka tambaye shi labarin kansa ya yake, ka tambaye shi labarin kansa ya yake, ko kuwa ka tambaye shi. Sannan a cikin mutanen duniya kaf babu wanda ya kai manzon Allah sanin Allah. To duk abin da ya shafi Allah, ko Allah shi ya faɗa wa kansa, ko annabi ya faɗa wa Allah a madadin Allah ɗin, duk wata hanya da za a bi wajen sanin Allah, in ba Allah ba ne ya faɗa ko annabin ne ya faɗa, to an kama hanyar da ba billa ba ce. To wannan maganar da ya faɗa, ya ce istawa ar-rahmanu alal arshi istawa, kuma malam ya ce Allah ya kawo su wajeje guda bakwai. Waje na farko akwai suratul Araf, ita ce haya ta 54. Allah madaukakin sarki ya ce inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa alal arshi, sannan ya daidaita akan al'arshi subhanahu wa ta'ala. Sannan waje na biyu akwai a suratu Yunus, ita ce aya ta 3, ita ma inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa alal arshi. Sannan akwai waje ainihin wato na huɗu ko na uku a cikin suratul Ra'adi, shi ma Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma stawa alal arshi, sannan ya daidaita akan al'arshi. Sannan sai wannan wacce malam ya kawo ita ce ta huɗu, ar-rahmanu alal arshi stawa. Sannan akwai a cikin suratul Furqan inda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa yake cewa alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa alal arshi. Sai da ya gama wannan ne ya ce ar-rahmanu fas'al bihi khabira, shi Allah mai rahama ka tambaye shi labarin kansa. Sannan sai a cikin suratul Sajada shi ma Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa alal arshi. Sannan sai cikin suratul Hadid ɗazu da muka kawo ɗazu cewa shi ma ya ce huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa alal arshi. To kalman istawa ala idan ta zo a lugar Larabci, akwai istawa da yake zuwa a Ƙur'ani babu ila a gabansa, babu ila. Wannan yana zuwa ne da ma'anan kamula, abu ya cika. Shi yasa Allah ya ce wa Annabi Musa walamma balaga ashuddahu wastawa atinahu hukuman wa ilma. Sannan kalman istawa idan ya zo da ila, to yana nufin shine alqasdu wal ulu, kaman can yadda ya faɗa sun mastawa ila sama'i wa hiya dukhanun faqala laha wal ardi ya taw'an aw karhan qalata ataina ta'iina. Amma kalman istawa ala idan ta zo a yare na Larabci, ka zagaye Ƙur'ani kaf, ba yadda za a yi kalman istawa ala ya zo sannan ya ɗauki wata ma'ana wacce ba wannan ba. In ka tafi cikin suratu wato Hudu, haka za ka gani lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce wa ƙila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqali wa gidal ma, sai Allah ya ce wa qudiyal amru wastawat alal judi. Ba yadda za a yi kalman istawa a nan wajen ta ɗauki ma'ana ka ce a'a jirgin Annabi Nuhu ba daidaita ta yi ba. Duk duniya ba mahalukin da ya isa ya fassara ta da istawa sai dai ma'anan jirgin ta daidaita akan wani guri. Sanda Annabi Nuhu ya shiga cikin jirgin da shi da mutanensa, Allah ce masa ya fa'iza stawaita anta wa man ma'aka alal fulki faqul alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi adh-dhalimin. Kaga fa'iza stawaita, idan ka daidaita, anta kai ɗin nan da wanda ke tare da kai a cikin jirgi, to ka ce faqul alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi adh-dhalimin. Kalman istawa a nan wajen ba za ta taɓa ɗaukan wata ma'ana ba sai istawa da ma'anan ya daidaita akan wani abu, shi zai ɗauka. To haka da Allah ya zo maganan abin da ya shafa hawa dabbobi, ya ce wallahu khalaqal azwaja kullaha wa ja'ala lakum min al-fulki wal an'ami ma tarkabun, sai ce litastawu ala zuhuri. Ka taba ganin mutum ba shi yasa in za ka tafiya ba sai ka hau mota ka yi balance ka daidaita sannan kake karanta wannan addu'a. Thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idza stawaytum alayhi wa taqulu subhanalladhi sakharna hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Ba yadda za a yi kalman istawa a nan ta ɗauki wani abu in ba daidaita ba. To.
To haka nan kalman Muhammadun Rasulullah, idan ka je can da ya ce zalika matsaluhum fit tawrat wa matsaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu fa azarahu fastaglada fastawa, sai ya ce alame ala suqihi. Da haka istawa ala, ita shukar idan ta daidaita akan maƙyangyamarta, babu yadda za a yi a fassara kalman a nan wajen. To in ka sake koma ma wa'annan ayoyin guda bakwai, za ka ga da Allah subhanahu wa ta'ala yana nufin istiwa'i da wata ma'anan ba da ma'anan ya daidaita ma, daidaitan da ya dace da shi subhanahu wa ta'ala, da ya dinga kawo shi da usulubi daban-daban. Amma yayin da wa'ancan ayoyin ba za su ɗauki istawa da ala da wata ma'ana wacce ba ta daidaita ma, to ba yadda za a yi ya zamanto kuma a ɗauki wa'annan ayoyin guda bakwai da Allah ya faɗa a Ƙur'ani ya ce ya daidaita, sannan wani ya zo ya karkatar da ma'anar ya ba ta wata ma'ana wacce ba wannan ma'anar ba. Shi yasa su tun da Larabawa ne, shi yasa suke cewa alistiwa'u ma'lum. Idan aka kawo kalman istawa da ala, duk Balarabi ya gane abin da kake ne, shine daidaita akan wani abu. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya daidaita a saman al'arshin shi daidaitan da ya dace da shi subhanahu wata'ala. Sannan wannan tawagar fa ta maganan cewa Allah yana ko'ina, ba za ka taɓa samun wani mutumin kirki ba cikin ɗaliban Annabi Muhammad, a cikin ɗalibansu da ɗaliban ɗalibansu da yake wannan aƙidar. Wannan aƙidar daga baya ne ta zo. To gara ma aƙidar cewa Allah bai ko'ina ɗin. To amma aƙidar cewa Allah yana ko'ina, wannan aƙidar ba a taɓa samunta ba. Shi yasa littafin Risala yana cikin littattafan da suka girma mafi yawancin littattafan da ake yin addini da su a nan ƙasar. Amma ka je ka bincika ka gani, mai Risala menene aƙidarsa? Shin aƙidar mai Risala Allah yana ko ina ne, ko Allah bai ko ina, ko cewa annahu fawqa arshihil majidi bi zatihi amma huwa fi kulli makanin bi ilmihi? Aƙidarsa shine Allah ya daidaita a saman al'arshinsa da zatinsa, amma ko ina duk wani abu da ake yi Allah ya sani. Wannan kuma ita ce aƙidar mu. Saboda haka in kuna so yara su daina cewa komai Allah ne, to ku rushe wannan aƙidar ta cewa Allah yana ko ina. In ba rushe wannan aƙidar ta cewa Allah yana ko ina aka yi ma, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba a isa a daina gina ma yaran nan ba cewa komai kuma Allah ne. Wannan ita ce aƙidar da wayannan yara suke yaɗawa. Mun sha kunnawa a nan da aka ji ana wane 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 wane, sai ka je ana shi ma Allah ne. Bari mu dubo mu gani ko za mu samu mu ji masu cewa shi ma Allah ne. Ya gani wane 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 wane, sai ka ji ana shi ma Allah ne. Haka ake wane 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 wane, sai ka ji ana shi ma Allah ne. Haka ake. Kuma duk daga wannan aƙida cewa Allah yana ko ina kuka zo kuka gina ma yaran nan cewa kowa ma yana iya zama Allah, wahadatul wujudi, cewa kowa ma yana iya zama, kowa ma yana iya zama Allah. Wannan shine abin da waɗannan mutanen suka ainihin wato yi. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu ya kuma tsare mana imaninmu. Gashi nan, bari mu ji.
Abubakar Cota. Yace shehu namu Gibirima. Yace shehu namu Gibirima. Yace Aliyu Harazimi. Yace Aliyu Harazimi. Yace shehu namu Abul Fati. Yace Abdullahi Mai Kano. Yace Abdullahi Mai Kano. Yace wahadatul wujudi ne
muke nufi. Allah, Allah ne, Allah, Allah ne.
Yace wahadatul wujudi ne
muke nufi. Allah, Allah ne, Allah, Allah ne.
Farkon nan ma
Allah ne, kuma ƙarshe nan ma Allah ne. Allah, Allah ne, Allah, Allah ne.
Yace komai Allah ne kuma kowa Allah ne.
Allah Allah ne, Allah Allah ne.
To, wannan ita ce aqidatul wahdatul wujud. Kuma su ma haka suke kiran kansu, nan sufaye ne su ma. Komai Allah ne. Kuma wallahi wannan aqidar ta samu ne daga cewa Allah yana ko ina. Saboda haka in kuna so, mu ba mai yadda ba cewa wannan aqida ce ta musulmin kirki, cewa Allah yana ko ina. Dan inda ma cewa kuka bai ko ina, to da sauƙi ma. Dan in bai ko ina ba za a zo a gina aqidar wahdatul wujud ba. Amma ɗauko aƙidar cewa Allah yana ko'ina ita ce ta bayar da damar zuwa aka gina aƙidar cewa. To wannan shine abin da malam yake faɗa a matsayin aƙida ta biyar, cewa cikin sufaye akwai masu aƙidar cewa Allah yana ko'ina, wahdatul wujudi. To da ka ɗauki aƙidar cewa Allah ya daidaita a saman al'arshi, ka huta da wannan fitina. Yayin da ka yadda Allah yana saman al'arshi, wani matsiyaci ne zai zo ya kalle ka ya ce maka wai shi Allah ne? Eh, wace ka ga yaro wanda ka san sanda aka haife shi ba, wasu ya zo gaban ka yana ce maka wai Allah yaushe ka dawo ne, Allah barka da zuwa. Saboda an je an gina mai ko Allah ne. Ba wani ya taba zuwa je samu Dr. Abdullah Gadon Kai ba, Allah ya kara masa lafiya, wai dan Allah a zo a yi wa'azi an gosu a taimaka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yanzu yara na nan sama da mutum 150 ango, kowa ya zama Allah, kowa Allah ne. Wannan ita ce wahadatul wujudi. Bari mu sake sauraron su mu ji.
Barhama kaulai.
Shi ma Allah ne.
Nace shehun namu Aliyu Sise.
Shi ma Allah ne.
Nace shehun namu Aliyu Sise.
Shi ma Allah ne.
Ya Abubakar Cota.
Shi ma Allah ne.
Nace shehun namu Gibirima.
Shi ma Allah ne.
Nace shehun namu Gibirima.
Shi ma Allah ne.
Nace Aliyu Harazimi.
Shi ma Allah ne.
Nace Aliyu Harazimi.
Shi ma Allah ne.
Nace shehun namu Abdul Fatihi.
Shi ma Allah ne.
Nace Abdullahi Mai Kano.
Shi ma Allah ne.
Nace Abdullahi Mai Kano.
Shi ma Allah ne.
Nace wahadatul wujudi ne.
Muke nufi Allah Allah ne, Allah Allah ne.
Nace wahadatul wujudi ne.
Muke nufi Allah Allah ne, Allah Allah ne.
Farkon nan ma
Allah ne kuma ƙarshe nan ma Allah ne. Allah Allah ne, Allah Allah ne.
Nace komai Allah ne.
Kuma kowa Allah ne. Allah Allah.
To kaji wannan aƙidar cewa komai ɗin Allah ne kuma kowa ma Allah ne. Haka suna kafa hujja da huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. To dama dukkan bata yanzu ba mamaki akwai wani ana ce masa dan anti. Naga an yi tasha shiri da shi a wani gidan rediyo. Wannan aƙidar ta wahdatul wujud da cewa komai Allah ne, kowa Allah ne, ya tabbatar da ainihin wato ita. Saboda haka a ba mamaki gobe wataƙila mu daddanna wasu muryoyin nasa a nan wurin kafin mu ci gaba. Aƙida ta shida, za ku ga martabatul ihsan sun ɗauka sun ba malaman su. Za ku ji abin da suke faɗa. Shari'a tana da ƙishiru, tana da allubbu, tana da lubbun lubbi. Da haka ita musulunci, shari'ar da annabi ya zo da ita, ita ce ƙishiru, ɗariƙa ita ce lubbi, haƙiƙa ita ce lubbin lubbi. Haka za ka ji suna faɗa, haka za ka ji suna ta faɗa irin waɗannan maganganun. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Ana nuna lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.